Duk so ake bayan an yi auren ki tsaya ki fahimta, ki gane me buƙatarsa ta ɓangaren mu'amala ta auratayya, me buƙatarsa wajen irin abubuwan da yake so ta fuskar abinci, abin sha, ya yake so a kulan masa da gidansa, da wane irin mutane yake so ki mu'amala, wace irin karɓa yake so ki yi masa a lokacin da yake cikin ɓacin rai, wacce yake so lokacin da yake cikin farin ciki. Duk so ake mace ta tsaya ta karanci irin wannan. Lokacin da yake cikin damuwa, wane irin nau'ikan abinci ne an kawo yake taimakawa wajen sauke masa wannan damuwar. Wace magana, mai son a yi masa magana ne a cikin damuwa ko mara son wannan ne, duk sai kin fahimci wannan. Kai ma sai ka fahimci wace ce matarka, me take so, me ba ta so, me in an kai mata yake ɗaga mata hankali, me yake kwantar mata da hankali, wace irin mu'amala, wace irin akwai wacce wallahi Hajiya duk ɓacin rai magana ɗaya ko biyu in miji ya mata ta sauka a kai.
Ta sauka.
Akwai wacce sai ka ɗan haɗa da ɗan ihsani da waye, duk ku fahimci wannan aka gane irin wannan. To in Allah ya yarda sai ki ga zaman ya yi ƙarko, an kai inda aka kai. Amma sai ki sha mamakin irin wayancan da aka buga waccan soyayyar kuma su ne aka fi samun matsala yanzu.
Mm, mm, masu wayayyu. Gashi dai an waye ɗin, amma a gidan auren babu zancen shi ba za a gane ba, ba za a gane.
An waye. To an kasa ganewa ne Hajiya. Ba a gane ba. Sannan ba a fahimci cewa ita wannan rayuwa fa ta gaskiya da gaskiya ce. Kuma wata rayuwa ce ba irin rayuwa ce ta misali wanda za su yi haɗuwar titi a harka ta shashanci. Duk sanda masana sun ce duk sanda aka yi irin wannan alaƙar ta rashin tarbiyya ta wacce Allah baya so, to da zarar an gama ta kowa haushin kowa yake ji. Amma ita mu'amala ta auratayya wani liɗifi da wata ni'ima da falala da Allah ya sa a ciki shine abin da ake cewa alaƙa ce da idan ba don ni'imar auren ba, ba yanda za a iya zama tsakanin wasu mutane biyu wanda ba su tashi lokaci ɗaya ba, iyayensu ɗaya ba, ba komai ba, ta yi tsawon rai haka.
Mm.